Haka ya ku ‘yan uwana masu albarka, wallahi idan ka kalli abin da ke faruwa a ƙasar nan na wahalhalu da bala'o'i da tashe-tashen hankula, ba ma abin da ya kamata mutane su runguma in ba yawan karatun Alkur'ani din ba. Shi ne kaɗai zai samar ma da nutsuwa. Ƙasar dai ta ƙi hawa sai ci, shugabannin sun ƙi su yi abin da ya kamata. Yanzu ɗazun da nake gani BBC ta yi kari, wai 'yan majalisa suna surutu da su fa da sauran fa duk tara ce ke dukan goma, amma su da kansu sun ga abin da aka yi bai dace ba, suna surutu, suna cewa wai dan me yasa shugaban kasa zai ɗauki akalla kusan mutum 100 ya tafi da su taron United Nation a America? Mutum 100, jama'a, mutum 100n nan, mutum 100n nan, in kowa akalla abin da za a kashe masa aje a dawo ya kai miliyan 10. Don Allah, miliyan 10 sau 100 miliyan nawa ce? Miliyan 1000, miliyan 1000 nawa ne? Mutum 100. A wata ruwaya an ce kaf duniya da ta tafi wannan taron babu ƙasar da ta ɗebi taron yuyuyu ta tafi da su in ba Najeriya ba, saboda mu muke da kuɗin banza. Mutum 100 wadda aka ba su ne a gabanku ba. Wannan ƙur'anin wallahi tallahi shine mafitata da kai. Wallahi ba abin da ya dame su da ku. Mutum 100n nan, abincinsu, abin shansu, gurin kwanansu, estakwaɗinsu, don duk wanda zai fita zai tafi yi wa ƙasa aiki ne. Don haka akwai abin da za a biya shi na musamman banda salarinsa idan yana da ofis. Kuma su 100n nan fa ba duk za a bar su shiga majalisar ba, wasu su duk suna can suna kwanta. Shi shugaban ƙasar ne da wasu 'yan ƙwararru za su shiga, kawai su sun je sun kwanta. Kusan mutum 100. Ɗazun nan BBC take kare to 'yan majalisa su kansu abin ya ba su haushi, suna ta surutu. Wannan fa ita ne ƙasar da muke ciki, jama'a. Ba tausayi, ba hangen halin da mutane suke ciki, ba tunanin ya za a yi irin waɗannan kuɗaɗen a samar da su a taimakawa waɗanda yanzu ga nan ruwa sai rusa gidajen mutane yake yi. Ka je jihar Jigawa ka ga yadda ruwa ke cinye mutane malam. Gari guda, ƙauye guda, ka samu ruwa ya kwanta akan ƙauyen, ko irin rufin gida wallahi baka hangowa. Rufin gida wannan wallahi baka hangowa. Mutanen ba sai in dama gidan ya suke. Buyutun wa hiya khawiyatun ala urushiha. In ka kalli gidajen dama can da su da rusassu ma'anarsu kusan ɗaya ne. To ruwa zo ya ƙara kwantar da su, ya danne su, ba gonar, ba gidan, ba abinci, ba kaza, wasu ma sun rasa rayukansu. Muna da manya-manyan masu dukiya a ƙasar nan, banda ma gwamnatin kanta, amma ba wanda muka ji ya ɗebi kwano, ya ɗebi bulok, ya ɗebi siminti, an tafi irin waɗannan jihohin a taimaka waɗanda gidajen suka rushe. Yanzu ba maganar ma ina ne abincin da za su ci ba, ina za su kwanta haƙarƙarinsu. An nuno wasu a makaranta malam, an baza su a cikin makaranti na gwamnati suna zazzaune, sauro na cizon su, ƙwari na bin kansu. Ba mu da al'umma da take da zuciya wanda take tunanin ya za ta taimaka wa al'ummarta. Masu kuɗinmu suna nan sun tara kuɗi kamar zai kashe su, amma babu abin da ya dame su da taimakawa, agazawa, tallafawa bayin Allah wanda suke cikin ire-iren waɗannan kunci, wanda la haula lahum wa la quwwata illa billahi. Ba su da dabara, ba su da hikima, ba abin da za su iya wa kansu sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya kawo musu na tallafi. Daga kaji suna motsi su zaka ji wasu kuɗaɗe ne ake murkushewa, ake kashewa. Daga kaji sun yi haka, sun yi haka, wasu dukiyoyi ne na al'umma ake bin kansu ake turmishewa. Amma ku a matsayinku na waɗanda kuke 'yan ƙasar da guminku ake ci da jininku, kun haramta daga samun waɗannan alkhairai, sai dai su da 'ya'yansu da matansu da sauransu. Sau da haka mafita ta da taka, mu riƙe Alƙur'ani, mu riƙe addini. Aƙalla in mun yi wahalar duniya, da izinin Allah ba za mu yi ta lahira ba insha Allah ta'ala. Sai zamanto in mun wahala a nan, Allah zai mana gamdakatar a can. Amma na rantse muku da Allah, idan ya zamto ba ruwanmu da lahira kuma a duniyar ba mu ji daɗi ba, to khasirar duniya wal akhirah, haka Allah ya ce, zalika kuma huwal khusranul mubin. Mun yi asarar duniya, mun yi ta lahira. Allah ya ce babu asara kuwa irin ɗan adam ya asarar duniya kuma ya sake tafkata lahira. Allah ya tsare ni da ni da ku gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ikon ɗabi'antuwa da ɗabi'un Alƙur'ani, halantuwa da halayen Alƙur'ani, takhalluquwa da akhlaqul Qur'an. Allah ka ba mu damar ɗabi'antuwa da shi, ka ba mu ikon karanta shi, ka ba mu fahimtar ayoyinsa da tadabburin ma'anoninsa.
Allah ka ba mu ikon aiki da umarninsa, ka ba mu ikon hannuwa da hana-hanan Alƙur'ani ya Allah. Allah ka azurta mu da haddan Alƙur'ani, ka azurta mu da karanta shi da zaƙi marau a cikin bakunan mu, saboda Annabi Muhammadu ya ce laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Mutumin da duk zai karanta Qur'ani sai yana karantawa yana jin kunya, yana karantawa yana jin nauyi, ba zai fitar da murya ya karanta shi da zaƙinsa ba, in ji Annabi Muhammadu. Annabi ya ce babu ne babu shi wannan. Shi karatun Qur'ani ba a jin nauyi ko kunyar karanta shi, a gaban kowa karanta shi ake yi, a gaban kowa karanta shi ake yi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya samu dace, Allah kai mana muwafaka. Wallahi mara balale da yan bokon da suka gane sun yi sakaci a rayuwarsu, yanzu sun dawo ƙoƙari suke su iya karatun Alkur'ani. Akwai waɗanda za ka ga 'yan boko ne, wasu manyan 'yan kasuwa, amma wallahi za ka ga kan cewa sun fahimci lallai sun tafka wani kuskure a baya, yanzu sun dukufa. Alaramma wane ne, malam wane ne, ustazu wane ne, suna neman sa ruwa a jallo yana karanta musu. Madalla da irin waɗannan mutane. Kamar yadda na faɗa, ba wanda ya makara wallahi. Makararre shine wanda yake lahira yanzu. Amma matuƙar ni da kai yanzu kana jina ina jin ka, wallahi baka makara ba, makara ba, makara ba wallahi. Allah ba mu ikon gyarawa. Allah ka sa mu dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan ya dhal jalali wal ikram. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا بتلاوة القرآن. اللهم ارزقنا بتلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا له إماما ونورا وهدى يا ذا الجلال والإكرام. واجعله لنا له إماما ونورا وهدى يا ذا الجلال والإكرام. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم زينا بزينة القرآن. اللهم زينا بزينة القرآن. اللهم زينا بزينة القرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.